Babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.
Kar ka ce min haka ku dawo. Ba abin da kuka zo da shi? Kai ɗin ma da nake ganin za ka yi wani abu? Ba abin da kuka zo da shi? Ku kuma don uwarku me haka? Ya kuke min abu kamar mata? Tashi! Tashi mana! Tashi! Duk wanda ya san shi ba namiji ba ne, kar ya tunanin zai yi mu'amala ta da ni. Kai! Tashi!
Durun wannan ni yunwa nake ji.
Alhamdulillah. Dama duk inda abincin bawa yake sai Allah ya kai shi wajen.
Yawon duniyar kare aikin banza. Yadda kuka je haka kuka dawo. Idan jaki ya ƙoƙarin yin tutsu da kaya, yana nufin ya shirya shan duka. Kamar yadda ku kuma hakan kuka ɗauki niyyar tarar aradu da ka.
Ya kamata fa mai gida ka gane fa, wannan fa ba laifin mu ba ne fa. Ina ganin akwai abin da muka yi ma abin bauta bagaki, shi yasa ya kasa ba mu sa'a a cikin dajin nan ba mu samu komai ba fa.
Wannan magana haka yake. Ba mu taɓa shiga daji a ce ko gyare ba mu kama ba. Gaskiya wannan abin ya kamata a duba.
Haba ɗan uwa, yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa yau bakin ciki gobe takaici. Wani irin daɗi ne a wannan addinin naka da har zai sa ka fifita shi fiye da ƴan uwa da abokan arziki?
Zan so a ce kuma kun kasance cikin wannan daɗin. Zan so a ce ni da ku mun rayu kyakkyawar rayuwa. Mun yi rayuwa tare ni da ku ranar gobe kiyama.
Ban fahimce ka ba.
Ƙanwata ke. Duk duniya babu wacce nake ƙauna bayan iyayen mu sai ke. Saboda haka zan so a ce kin shigo wannan addinin karamci.
Kuma haka ko dawo? Lalle sa'a ta tabbata a gare ku. Ku sani, kuna fuskantar babbar barazana ko kuma in ce halaka.
Alhamdulillah. Ni ka gama sai da na ƙoshi nake tunani ko naman nan an yanka ko mushe ne? Kuma mushe ne dai ai yanzu na ci halaka tunda ai lalura ce.
Babban rabo, babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.
Ina so ka mun bayani ko ka bani labari akan rayuwa bayan mutuwa.
Rayuwa bayan mutuwa ita ce rayuwar da Allah zai tashe mu bayan mutuwa. Sai dai rayuwa ce ta sha bamban da irin wannan rayuwar da muke yi a yanzu. Rayuwa ce da idan mutum ka yi ayyukan alkhairi za ka rayu cikin jin daɗi har abada. Idan kuma ka yi ayyuka na sharri za ka kasance cikin azaban Allah har abada.
To amma me yasa har yanzu ban taɓa ganin wani ya mutu ya dawo ba?
Ku sani kuna da damar tantance wanda zai zama fansa a gare ku. Tunda ko da zomo ya gagare ku kama. In ba haka ba ta yadda za a yi bakaki ya ba mu sa'a.
Wannan bakin ya kamata.
Wannan ya fice. Ga shi na bayan naka shi muke so ga nan za a
Kai! Ku sani ba ce ku ce ni ce. Dole ne ko ta hanyar gasa ne. Ku yi nazari, ku fitar da abin da ya dace a tsakaninku. Domin idan har ba haka ba yadda za a yi bakaki ya anshi ƙudurinmu.
Ya Allah, ina roƙonka ya Allah ka kawo min mataimaka da za su taimake ni wurin yaɗa addininka ya Allah. Ya Allah, ina roƙonka ka shirya da iyayena, ka shirya da dangina, ka shirya da ƴan uwana da aminaina, ka shirya da su shiri hanyar tafarkinka ya Allah.
Babban rabo, babban rabo, tsintuwa ta Rabbana.
Wai kai, wannan wani irin addini ne kullum abu guda ba ku?
Da za ki fahimci dalilin da Allah ya sa halicce ki, da kin samu rabauta.
Kai, wannan addinin naku ya cika ƙa'idoji da yawa. Kai kuma menene ka zo ka ƙura mutane ido tun da ka ƙi magana?
Dama sarki ne ya ce a zo in kira Judu ya zo da gaggawa.
Kin ga bambancin addinin musulunci kenan da sauran addini. Idan da musulmi ne shi, da sai ya yi sallama ya nemi izini, sannan mun yadda mun ba shi izinin ya shigo sannan ya shigo. Ga tambaya guda ɗaya.
Ina jin ka.
Menene bambancin mutum da dabba? Shikenan, ki je ki nazari in ya so sai ki kawo min ansa daga baya. Kai kuma ka je ka ce mishi yana zuwa. Ka ji?
Sarki Mago. Gida na mugunta, mai shirya mugunta, mai kau da magauta, Sarki Mago, Sarki Mago.
Kwalo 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 kwalo. Kwalo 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 kwalo. Kulu-kulu na Audun Mama Gitta mai wawan sara, ka aje sansanin tsiyagwaran ya ɗauka.
Uba na mugunta.
Abin da yake faruwa a wannan gari namu ba abu ba ne mai kyau, matsala ce ƙatuwa. Lallai bakaki zai yi fushi da mu idan ba mu ɗauki matakin gyarawa ba.
Dar uba, da ɗaya da kanka da ɗaya da abin da kake kawai.
Boka Shinku, shin wannan wace irin matsala ce za ta afko mana wannan garin wanda har abin bauta ya yi fushi da mu?
Abin zai zo daga mutum biyu ne, za su shigo su yaƙi wannan ƙasa tamu, su raba mu da addininmu na gargajiya.
Abin bauta ya taimake ka, ba zai yiwu ba.
Boka, abin bauta ya taimake ka, wannan abu abin bauta ya taimake ka, a tambayi boka hanyoyin da za a bi.
Wato boka, wannan ba zai yiwu ba.
Abin bauta ya taimake ka. Na je gidan Judu, na tarar da ɗansa yana addinin baƙi, yana tsafi, yana so ya rusa garin nan.
Kai! Ƙarya ne!
Abin bauta ya baka lafiya.
Abin bauta ya taimake ka.
Ba zai yiwu ba.
Haka ne.
A wannan garin da muka taso muka tarar da addini na iyaye da kakanni.
Gaskiya ne.
Gaskiya
Gaskiya ne. Abin bauta ya taimake ka.
Sarkin yaƙi baya nan. Ya tafi farauta. Saboda haka, yanzu ni da kaina zan zaɓi mayaƙa, zaratan mayaƙa.
Haka yake.
Ina so za a je gidan Judu, a taho min da shi nan fada. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa hatta dabbobin gidan Judu sai sun amsa tambaya a nan fada.
Abin bauta ya taimake ka. In ƙasar gidan Judu kace a ewo ga baki ɗaya sai an jijjigo ta an kawo ta nan fada.
Abin bauta ya taimake ka. Abin bauta ya ƙara maka tsawon kwana.
Kai dakata! Na ce ka dakata Judu. Ba na buƙatar gaisuwanka, kuma ba ni ba zan raga maka ba, saboda ba na baka umarni ka bi.
Gaskiya.
Babban rabo, babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.
Ga bawa nan, ina so bawa ka faɗa mana abin da ka gani a gidan Judu yana faruwa dalla-dalla.
Ɗalan uwa ka bawa. Mai martaba ina magana.
Abin bauta ya taimake ka. Ni na san akwai masu neman haɗa ni da kai a fadan nan.
Ɗalan uwa ka. Tabbata shi. Wani tsatsari abin bauta ya taimake ka.
Kai! Kai! A je a ɗaura bawa a gidan horo, kuma ina so a yi ta gana masa azaba mai tsanani.
Abin bauta ya taimake ka.
Sakamakon ƙarya da ya min da kuma al'ummar gari.
Gaskiya ne. Wayo! Wayo! Wayo!
Kar dai a ce masu abincin nan ne suke tahowa.
Sarki Mago, Sarki Mago, Sarki Mago, gida na mugunta, mai shirya mugunta, mai kau da magauta. Sarki Mago, Sarki Mago, baba ne na mugunta.
Wannan rana da muke ciki rana ce da mutum zai burin a ce ina ma bai zo duniyan nan ba.
Subhanallah.
Wannan rana da muke ciki rana ce da mutum zai burin cewa ina ma Allah bai halicce shi a cikin ta ba. Wannan rana da muke ciki rana ce da mutum zai burin cewa ina ma Allah Ubangiji bai halicce shi a cikin mahaifiyarsa ba, ko in ya halicce shi barinsa.
Dakata, malam, ka saurare ni ka ji.
A'a, mahaifinsa, ma'ana babansa, shi ya kamata ya zo falon nan.
Nan naira miliyan 2 ne.
A'a, yau a haƙura.
A'a, zan gaya wa malam cewa ba na son aurena da ke ya wuce sati ɗaya.
Ni ma na yarda, kowa ya shaida, kaina na ba da wanka daura mana aure.
Yaya kike jina a cikin zuciyarki?
Gabatar da Fati Hamza.
Duk yanda riga za ta maka ado, ba za ta kai fatar jikinka ba.
Ba laifi in na zauce, yarinyar kyakkyawa ce, da gani kun san na dace, yau na ci gari. Kar ku hana sai na faɗi.
Ribar Duniya.
Lafiya? Ba na kallon komai ne.
Ga mutum nan babu kai a jikinsa?
Ba gaskiya ba ne, Murjanatu.
Me ya kawo ka ƙofar gidanmu?
Idan gaskiya ne, me yasa zaki fita daga shekar da kike da tabbaci akan ta zaki koma shekar da baki da tabbaci akan ta?
Wane ne shi?
Sardauna.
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 Tabbata.
Alhaji Sardauna ya kasaita, ya shahara, ya fashanta, arzikinsa ya gama duniya. Sardaunan masu gari.
Matar Sardauna ta wuce ta riƙe irin wannan wayar.
Wai kai, wai an taɓa wa Allah tilas ne?
To amma dai Alhaji, ko dai kana da masaniya akan wannan auren ne?
To je ka za ta yi aure. Da ka ji za ta yi auren da ka taho, me yasa baka zame ka fita gidan liman ba?
A'a, me haka ne? Waye ne haka?
In Allah da sai kin ga sakayya da gaggawa.
Ribar Duniya. Ƙasaitaccen shirin Alindima.
Ki sa a ranki cewa Ibrahim masoyinki ne na gaskiya.
Na bar shi a gida yana kuka, kuma na zo na tarar da kukuna ta kuka, me yake faruwa ne?
Murjanatu.
Malam, dan Allah dan Annabi, kar ka sanar da Murjanatu halin da ake ciki.
Ribar Duniya.
Na tattara ku ne mu warware wannan aure nasa tsakaninsa da Murjanatu.
Malam, Murjanatu
wacce kake aure?
‘'Yata?
Subhanallahi.
Mataimakin darakta Mustapha M. Sharif, ba da umarni Alfazazi Muhammad.
Ki tabbatar da kin zuba maganin nan a hannunki, kin murtsaka hannunki, sa'annan ki tabbatar da kin shafa shi a hulan shi tsatsam. Da zarar ya ɗauki wannan hulan ya saka ta zauna a kansa,